Jama'a, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Zo Mu Zauna, wanda ni Ziya'atul Haq Usman Tahir ke gabatar muku a kowane mako. A wannan makon zaurenmu na Fact Hausa ya karɓi bakuncin Sir Yahaya Buhari, wanda kuka fi sani da Sir YB. Sir YB, barka da zuwa zauren Fact Hausa.
To barka, ina godiya.
Kafin mu shiga harbo maka tambayoyi, ko za ka ɗan gabatar mana da kanka da kuma abin da kake yi yanzu?
Ok, sunana Yahaya Buhari Ali, kamar yadda kika faɗa, wanda aka fi sani na da Sir YB. Ni ɗan kasuwa ne. Inda na gama karatu, kasuwancin nan nake yi, kuma yanzu in muna da YBI Prints, YBI Multimedia da dai sauransu, muna da companies da muke tafiyarwa. Na yi karatu a Jami'ar Usmanu Danfodiyo University da ke Sokoto.
Ka karanta?
Biochemistry.
To, mai biochemistry kuma sai gashi a printing and media.
Lallai kam.
Ya aka yi haka?
To, gaskiya na fara kasuwanci ne a ina aji biyu. Ko da na je Sokoto ban taɓa tunanin zan zama ɗan kasuwa ba. Saboda ni a gidanmu mu 19 ne, kuma ni ne na 14. Kusan mutum 13 da ke gabana a lokacin, 12 sun gama karatu, kuma dukansu kamar mahaifinmu duk ma'aikatan gwamnati ne. So ni ma ko da na je kawai tunani na na gama na samu aikin gwamnati na zo ni ma na bi layi. Amma ina aji biyu sai na samu sauyi. Abin da ya faru shine na ga ban iya, abin da ake bani da gida bai isa na. Kuma kun san an ce dama wani zubi matsala ke kawo wani maslaha. So sai na ga dole sai na tashi na taimaki kaina da wani abu. To yanda aka yi na fara tunanin, to ya za a yi na kasuwanci kenan, ya za a yi na wani abu da zai taimake ni wanda shine kasuwanci. Ba zan manta ba, a lokacin na dawo hutu na ce ma mahaifiyata, ni fa ina wahala, 5,000 ɗin da baba yake bani gaskiya bai isa na. Saboda duk da a lokacin kuɗi ya fi yanzu daraja, amma 5,000 duk da haka kai wata ɗaya ba ƙaramin wahala za ka sha ba. So sai ta ce min, to haƙiƙa dai ya kamata ka san me ya kai ka Sokoto, karatu ka je yi. So duk wani kasuwanci zaka ya kamata ka tabbatar da ba zai shafi ya kawo matsala ga karatunka ba. To yanda aka dai na shiga cikin kasuwanci kenan, na lokacin na fara da sana'an game. Da yake kin san an ce in za ka yi kasuwanci ka nemi abin da kake so. Ni ma abocin buga game ne, ko yanzu a ofis ina muna buga game kusan kullum. So sai na ce bari na yi wurin shagon game inda mutane za su zo, ina cin ina karatu na, yara za su zo su buga game a ɗan tara min kuɗi. Da na zo lokacin na ce to a nan na ma samu matsala na farko da na fara samu, na ce ma kaina me nake buƙata, sai na ce TV da game. Na siya game 12,000, na siya TV 8,000. Kuɗi na jari ya ƙare, 20,000 ne jari. Shi ma 20,000 ɗin cuwa-cuwa na ma baba zan koma makaranta.
Wayyo, kuma gashi zai kalli wannan ko?
Lallai kam. Ai na gaya mai da kaina, na gaya mai abin da ya faru lokacin, ya yi dariya. So ko da na koma ga TV ga game, a nan na gano cewa ba ma san me nake ba, saboda ai ba su kenan ake buƙata, ban da shago, ban da kujeru, ban da socket, ban da komi sai biyun nan. Da na kuma a lokacin da zan iya cewa kai bari na siyar da game ɗin nan kawai da TV na riƙe kuɗi na, amma ce ma kaina ne tun da na riga na shiga to sai na ga abin da ya ture ma buzu naɗi. Na zo ɗan guzurin da aka bani ba zan iya kama shago ba, sai na je na samu wani kango na ce su bani haya zan dinga biyan 1,000 duk wata. So kangon za a fito da TV da game da safe, da yamma in aka tashi ko da daddare sai a mayar da shi cikin gidan wana inda nake zama tare da shi wani zubi. To a haka dai muka fara, na wahala sosai gaskiya abin, yau control pad ya lalace, gobe ba wuta, ban da generator. Na kasa koma hostel, ya kamata na koma hostel, amma na koma hostel ban da abinci saboda duk na karar da kuɗin da ya kamata na riƙe kaina akan setting up business ɗin. So amma a gidan wana duk da dai ko ban samu wani taimako ba zan dai ci abinci. Wala ba zan manta ba, wanda suka san Sokoto, daga Dandima wani wuri inda ake shiga bus zuwa Dan Fodiyo ₦30 ne. To daga Dandiman kuma zuwa unguwan da nake ₦70 ne. So ina buƙatar ₦100 kullum. Na san ranaku da yawa da in na shiga na gama lectures ban da kuɗin fitowa Dandima, ko kuma ƙila ina da ₦30, in na fito ban da kuɗin mashin da zan ƙarasa gida. Risk kawai nake ɗauka, na tare mai mashin na ce da Allah kai wani gwiwa low cost. In mun je rana an bar wuta an samu kuɗi na karɓa a shago, in ba ka sama ba sai na ara a wurin 'yan unguwa. Hakan ne ta tafiya, kai an wahala sosai, amma dai alhamdulillah ina godiya da Allah da ya ba wannan tafiya.
To ya aka yi ka koma printing kuma?
Da farko muna ta samun matsala da yaran. Kullum na zo na ce nawa aka yi, naga kamar suna cuta na. Sai na gano daga baya, sai na ce musu, kun san wani abu? Kullum ku ajiye min 1,000. Duk abin da kuka yi bayan 1,000 nan naku ne. Sannan kwana 6 daga Litinin zuwa sati nawa ne, ran Sunday duka nasu ne. So ya zama kullum in na zo ran Sunday kawai zan zo na karɓa 6,000 na. So abin sai ya taimake mu, ya zama cewa suna mai da hankali akan abin nan. To babanmu na ban 5,000 duk wata, yanzu gashi na a sana'a na dubu sati ina samun 6,000. Ina da ƙanne a lokacin, ba zan manta ba, akwai ƙanina da ƙanwata. Na zo ko an turo mana kuɗi sai in ce kawai su riƙe, saboda na kuɗin na samu abin da ke riƙe ni. To ko da muka yi hutun aji uku, na dawo gida, akwai wani yaya na Umar, ma'aikacin INEC ne, ustaz ne. Sai na je na same shi na ce, ya Umar, ga sana'an faɗi, alhamdulillah na zama ɗan kasuwa. Ya ji daɗi, ya ce wani irin business nake yi? Na ce mai gashi nan shagon game gare ni. Sai ya bani wani shawara wanda har yanzu ita akan shawarar nan nake tafiyar da rayuwana. Ya ce ya ji min daɗi, amma zai bani shawara duk abin da zan yi a rayuwar nan, especially kasuwanci, na kalle shi ta mahanga uku. Mahanga na farko, mai addini na ya ce a kan shi. Na biyu, shi wanda ke amfana da kasuwanci nan nawa, taimakon shi nake ko cutar da shi? Na uku shine riba. Amma yau mun samu kanmu a wata al'umma wanda mutane ba su damu da abin nan ba. In dai akwai riba, sana'a ko Allah ya yarda da ita ko cutar da kwastoman ka kake, ba ruwan mutane. Ko da na tsaya na kalla abin da na ce, to dai wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, Allah bai halicce mu da to sai na ce amma to kuma dai an ce da kiɗa da karatu. So wannan na ce in za a bada maki 100, 50-50. Sai na biyu, cutar da wanda suke amfana nake ko amfanar da su? A lokacin nan da na tsaya na tambaye su waye su customers ɗina, sai na ga duk yara ne. Yawanci an aike su makaranta, an ce su tafi makaranta, su zo wurin nan su buga game. Wasu su sato kuɗi su zo suna game ɗin nan. Wani in ya zo tun 6 na asuba aka buɗe shago, wallahi bai barin wurin nan sai ƙarfe 10. Kai, a lokacin ne ma da ya magana nan na gaya ma kaina gaskiya, na tuna da wani lokaci da na ci wata mata ta zo wucewa, ta ce Allah ya isa wanda ya buɗe wurin nan ya hana yaro na zuwa karatu.
Oh dear.
Na ce subhanallahi. Ko da ya faɗa abin nan na ce gaskiya ya Umar akwai matsala, sana kasuwancin nan na yadda bai dace da ni ba. Sai na ce to amma yanzu ya zan yi in na bar kasuwancin nan? Ai ba zan iya surviving ba. To a musulunci akwai abin da ake ce ma gradualism a business, kasuwanci a business. Ba ma kasuwanci a musulunci ba, a tafiyar da rayuwa. Abin da ake nufi, kamar sanda za a hana shan giya, kin ga ba a ce lokaci ɗaya kawai a daina shan giya ba. Aka ce kar ku zo masallaci, kar ku kusanci sallah kuna cikin maye. A hankali a hankali har aka cire. Musulunci haka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawanci duk aka kawo wannan ba a sa shi lokaci ɗaya, a hankali a hankali ake yi. To sai ce ni ma zan iya using amfani da irin wannan abin. Ya zan yi? Sai ce na mayar da abin nan, sai muka yi shawara akan na mayar da abin cikin makaranta. In na bai da shi cikin makaranta, kin ga a can university, duk wanda ke university baligi ne, dan shekara 18 sama, ya san ciwon kanshi, ba yaran can yan shekara 12, 13, 14 ba. Mutum ya je ya yi lecture ya dawo a gajiye, zai so ya dan je ya buga game ya shakata. To sai na sa a zuciya na cewa na tsana wannan kasuwancin, ina addu'a Allah ka bani abin da ya fi shi alkhairi. Kuma rayuwar nan duk abu in ka yi shi tsakani da Allah, Allah ya ce in za ka bar abu ka bar shi dan shi, in za ka yi abu ka yi shi dan shi. Ina ƙoƙarin barin abin nan dan shi, dole kuma Allah sai ya bani maslaha. Ina nan ina nan, akwai abokina Siraj Bamalli, na san kin san shi. To ko da muka je tare, muka je aji ɗaya, abokina ne sosai, kullum muna tare. Kuma yadda muka kulla abokantakan mu shine kullum da na ɗauke shi a ɗan gayu kawai, ɗan aje a chilling. Sai ranar da na fara kai ƙarfe 2 na dare ina karatu, na zo dawowa sai na ga su suna karatu, na ce ashe wannan yaron dai ba gayu ga zo ba, karatu yake. To ni ko da na je kuma dama ban san na zama ɗan boko kaɗai, ina son ya zama taɓa kiɗi taɓa karatu, na yi karatu, na yi having fun. So ko da na gan shi na lura da ashe suna karatu sosai, sai na ce a to bari za mu kulla abokantaka. To da muka kulla abokantaka, to shi dama ya daɗe da irin gogagge ne. Ko da ya zo daga Kaduna, lokacin ba a saba rubuta sunaye a riguna ba, shi ya rubuta sunayen shi Bams Bams. Muka zama abokai aminan juna. Duk muna tafiya sai na ji an ce Bams, sai riga ya ɗaga hannu Bams. Na ce a'a, Shi wannan ya aka yi aka san shi, ni ba a san ni ba, ni ma ina son a san ni. Da na tsaya ban tambaye shi ba, kawai na tsaya na yi ta noticing me ke faruwa. Sai na gano cewa mutane da yawa ba su san shi ba, kawai ya zo tafiya ne sun ga BAMS a jikin rigan shi sun faɗa. Zai ce, "Oh, ashe sunan da ka rubuta ne." Ni ma ina dawa, ni da shi muka fitar da Survival nan da kike ji, ni da shi muka tsara. Ya ce YBA, na ce YBA word uku ne, bari YB word biyu, saboda lokacin da alphabet ₦200 ne. Na ce in 200 ne, kin ga 400 duk riga. Ina dawa Kaduna, na je na kwashe dukkan riguna na, na je na rubuta YB YB. Ba zan manta ba, a cikin riguna na akwai guda ɗaya wanda lokacin Wizkid ya yi waƙan nan "Holla at Your Boy", ɗaya aka rubuta "Holla at YB". So muna komawa, ni ma ina tafiya sai in ji an ce YB, sai in ce eh.
So da haka har interesting
So ni ma sai aka fara sani na, ce to alhamdulillah. To Allah abin mutum bai taɓa wuce shi. Kin ga sanadiyan shi ne ma na fara har na san na rubuta suna a riga. Ana nan wani abokin mu duka sai Allah ya yi ni ne dai hanya na ne wannan. Sai ya zo ya same ni cewa ai rigunan ka na ga suna kyau da ake rubuta suna.
Ni ma rubuta.
To lokacin ba ma shi zan rubuta ma ba. Lokacin an fara irin rubuta sunayen association, kamar 'yan Katsina su yi rigunan su, 'yan Kebbi, 'yan Sokoto, 'yan Kaduna, 'yan Maths Department, 'yan English, haka haka an dan fara. Sai ya bani ya ce da Allah yana son na musu na 'yan Katsina. Ban san komai ba, ni kawai ina zuwa kasuwa na siyo riga ne lokacin na rubuta suna. To ita wanda ya nuna min irin wanda ake ɗinkawa nan ne. Kin san ka je kasuwa kawai an riga an bugo su daga China ne. Zaka zaɓi wanda ka gani ne ka je kai a rubuta. Su wa'innan kuma an ɗinka su ne, an nan ratsin kaza, nan ratsin kaza. Kawai na ce mai to akwai wani abin da akwai wani mentor ina ana ce mai Richard Branson, ya ce da aka kawo ma opportunity, ko ka san yadda ake ko baka sani baka, karɓa ka ce za ka iya, sai ka je ka gwada yi. In ka iya, alhamdulillah, in ka kasa, ka zo ka ce gashi dan ka kasa. Na ce musu ba matsala, zan yi. Ko da na karɓa na zo Kaduna, na yi yawon duniya, ban ga irin rigan nan ba. Ina nan ina ta tunani, ina ta tunani. To a nan a Musulunci akwai abin da ake ce ma tafakkur da tadabbur. Tafakkur shine tunanin nan ka dinga kallon duniya, ka ga opportunities, ka ga ya za a yi kai tunani. Tadabbur kuma shine ka ga ayoyin Allah, an kai tunani ya za a yi kai amfani da abin a ka ɗaura abin akan hanyar Allah. Kamar yanda yanzu tafakkur shine sanda na yi tunanin fara business in game. Tadabbur shine sanda na yi tunanin a'a, abin nan bai yi tsari akan bautan Ubangiji na ba, na bari. To shi ma lokacin na yi ta tunani can, sai na ga logon ABU a jikin rigan. Sai na ce, ah, kenan wannan ABU, yan ABU ne suka yi rigan nan. Sai na tura ma wani cousin ɗina, na ce mai da Allah ya san su waye suka yi rigunan nan, yan wani department ne? Ya ce yan department ɗinsu ne, amma bai san wa suka musu ba, amma bari ya haɗa ni da president ɗinsu. Ya haɗa ni da president ɗinsu, na je na haɗu da mutumin nan da ke yin rigunan nan a Zaria, ana ce mai Daga. Na je na same shi, ya ce min duk riga zai dinga min a 18, ni kuma a 16, sorry, ni kuma na koma zan dinga ci karɓan 1800, na saka riban 200. Su kuma department za su dinga siyar ma ɗalibai a 2000. Kin ga na sama, sun sama, shi ma mutumin ya sama. Da na koma, wasu course mates ina na ta min dariya, me kun ka tsaya kai karatu ka gama da 2-1, ka zo kana barin riban 200. Amma ni abin da ba su sani ba shine na ga 200 na in mutum 10 suka yi 2000, mutum 50 dubu nawa kenan? Kin ga dubu kusa 25, mutum 100 50,000. Ina ta tunanin numbers ɗin, ba wai kuɗin ba. To yadda aka yi na fara printing kenan.
To na kuma yanzu kamar zaka branching abinci, zaka buɗe wani gurin shi Truckville.
Eh, shi Truckville ɗin nan wato wuri ne wanda na zo akwai wani wuri da ake siyar da masu trucks, food trucks. Ba ni zan siyar da abinci ba. Wuri ne wanda masu kasuwancin siyar da abinci za su zo da yawa su taru.
So kai landlord ne kawai?
Ni landlord ne. Za su zo su kawo truck ɗinsu su ba da space. Kuma ni na yarda da duk neman da muke mu sa values ɗinmu a ciki, mu sa tarbiyya a ciki. Akwai irin wurin ne da na gani a Abuja. Akwai 'yan uwanmu musulmai da yawa da na gani wanda suna samun kuɗi a wurin, amma ba su jin daɗin yadda ake tafiyar da abubuwa a wurin. Sai na ce masu to ni bari zan buɗe wurin da zai share musu hawayen nan. So wuri ne wanda Yes, za mu sa values a wurin, ba za mu siyar da irin su shisha ba, sa giya da duk wani abu dai da bai ba da tsarin tarbiyya ba da kuma addininmu, ba za mu yi a wurin nan ba.
Islamic values kenan?
Kuma ba ma shi kaɗai ba, akwai wurin da haku za mu yi, akwai wurin da nake ce ma Ladies Haven a wurin. Wuri ne wanda zan yi sports center ne. Kamar yanzu matana tana son buga badminton, da a gidansu kafin aure ta tana yi saboda babban gida ne.
Da na zo na aure ta, compound ne, ba ni kaɗai ba. Kaga kin ga ta haƙura da badminton ɗin nan kenan. So akwai sports da yawa na abubuwan motsa jiki wanda addini da tarbiyya da al'adar mu duk ya yarda da su. Abin da ya sa mata da yawa irin ku duk ba za ku iya ba, saboda akwai kariya da ya saka na cewa wurin nan in babu wasu tsarika ba zai yiwu a yi ba. So shi yasa dole kuka haƙura da shi, kamar yadda mata ta haɗu da shi, ta haƙura da shi. To yanzu zan yi wuri ne wanda duk wani sport da ya mace take son ta yi zai zama akwai wurin, akwai gym, masu gadin wurin mata ne, masu training, har da su swimming pool, insha Allah da zamu yi a wurin nan da shi.
Kuma mata ne za su managing komai da komai?
Duk wurin mata ne, ba namiji ko ɗaya, har da event center ma a wurin na irin ɗan bridal shower da taro na mata kaɗai.
So yanzu idan kamar zan yi bridal shower, ba da ba in kawo photographer namiji kenan?
Sai dai wurin nan mata ne kaɗai, namiji ba zai iya shiga ba.
Truckville yana a cikin Truckville ɗin zaka yi shi ko kuma yaya?
A gefen, sai an wuce Truckville. So kin zo kin gama ex atisayen ki ko kin gama wani gym ɗinki, sai ki zo ki ci abinci.
Ah, masha Allah, masha Allah. Kana da interest a siyasa, duba da kana aure a gidan siyasa?
Gaskiya tun da ban da shi, duk da dai ko a yanzu kin san yanzu da an ga matashi yana irin yin community development, yana taimako a unguwa, za a zo mutanen da ke kai. Akwai ma yanzu haka rep member mu na unguwar da nake ciki yana ta nema na, an ce mai siyasa, wasu ce a gwamnan Kebbi ya turo ni na zo ne siyasa a Kaduna, kaza, maganganu kala kala. Amma ni gaskiya akwai wani ana ce mai marigayi Ahmadu Chanchangi a Kaduna. Ni ya nuna min cewa ko ba baka zama dan active dan siyasa ba, za ka iya kawo sauyi ga al'umma, za ka iya kawo ci gaba, ka taimaki al'umma. To ni ina son na nuna mutane cewa akwai masu niyan ƙwarai. Mutane yanzu da sun ga ka fara taimako za su ce ku ƙyale shi, siyasa zai fito. Kina ana sa a nuna mutane cewa ba a taimako don Allah, ba ka fitowa da dukiyanka ka nema lahira don Allah, sai don gobe kana tunanin ka zo mutane ka ce su zaɓe ka. So ni gaskiya insha Allahu ina son na yi tsaye akan cewa ni ba siyasa zan yi ba, amma kuma zan fi ma, saboda ko a Afirka ina da mentors da yawa da nake kallo wanda suke nuna mana cewa 'yan siyasa sun gaza, yanzu business leaders, shugabannin kasuwanci, su za su iya kawo ci gaban da muke buƙata a ƙasarmu da ita nahiyar Afirka gaba ɗaya.
Ba siyasa?
Insha Allah.
Amma za ka iya, kamar yanzu a ce Bams abokinka ne, sai Bams ya ce shi yau yana so ya nemi reps, za ka iya ka ce yau gashi na ɗauko miliyan 100 a cikin dukiya na, Bams, je ka nemi reps?
Ai abin da zan gaya miki cewa kenan, abin da zan gyara, ba wai na ce ba zan kusanci ko ba zan zama kusa da siyasa, a'a, ba zan yi irin siyasar takara ba.
Takara ba.
Amma mai gidanmu ma Dangote, yanzu da na ga kwanaki da gwamnati ta nema ta sashi a gaba, ai na ga yanda bai ji da sauƙi ba. A daga ci abin da nake gaya miki, dole ka kusanci 'yan siyasa, dole kai tare da su, saboda policy ɗaya za a iya sa wanda zai rikirkita duk wani abu da ka gina. So dole ka kama musu, dole ka zama abokinsu, dole ka raɓe su. Amma ni actively ne na ce insha Allah ban da ra'ayin
Za ka fito ka ce yau gashi kana takara ba?
Yi. Gaskiya.
To labarin ka labari ne wanda jajircewa ya haɗu da naci.
Gaskiya.
Sai kuma guidance na addininka, tunda duk da gashi kana neman yadda zaka ci abinci a Sokoto, duk da ana baka kuɗi, kai mai facaka ne, ina ga kuɗin baya kai maka wata
Ai ba facaka bane, 5,000.
Sai ka nemi da ka ƙara akan abin da ake baka a gida. Wani shawara zaka ba matasa, musamman kowa yanzu yana sana'a, amma musamman yadda ka ɗauko cewa da yawan mu mukan shiga sana'a ne ko ya dace da ko yana kan daidai a addinin mu ko baya kan daidai, kawai mukan yi abin mu ne. Wani shawara zaka ba matasa waɗanda suke cikin sana'a da kuma waɗanda za su kama?
Shi kan shi wurin gina business ɗin kana buƙatar mutane kala uku ne. Akwai masu tunani, ana ce musu entrepreneurs. Akwai masu kula da day-to-day activity, ana ce musu managers. Akwai masu yin aikin, ana ce musu technicians. Duk wani business da kika san ya kafu, zan iya fitar miki da kashi uku nan a cikin shi. Bari na fara da banki. Entrepreneurs ɗin nan shine board of directors da ake gani a banki, a ce miki CEO, a ce miki CMO, C kaza, C-suite ɗin nan. Za ki ga mostly suna can Lagos. Su za su fitar da tsari, su tunani, a'a, za mu buɗe branch kaza a gari kaza, za mu buɗe branch a gari kaza. Su ne entrepreneurs ɗin nan, masu tunanin ma business ɗin. Sai kuma akwai manajoji, wanda in kika zo kowane branch za a ce mai ga manager, ga head of kaza, ga head of managers ɗin, sunan masu kula da branches ɗin. Sai technician.
Ɗin na uku su ne masu yin aikin, kamar su cashiers ne, a'a, marketers ɗin ne da sauransu. In kika ɗauka restaurant, entrepreneurs ɗin su ne, a'a, mutum ya zo ya ga wuri ba restaurant, wurin nan ya kamata mu buɗe wurin cin abinci, ya je ya nemo wasu masu kuɗi irin shi su zo su shawara su gina restaurant ɗin nan. Managers shine da manager da head ɗin chef da head ɗin accounting, duk wanda za su saka. Technicians su ne masu aikatar da aikin, masu dafa abinci, masu serving da sauransu. In kika je asibiti, mutane da ba likitoci ba ne, ba su ma san komai akan likitanci ba, za su ga ana buƙatan healthcare ko asibiti a wuri, su je su nemo kuɗin, su tunani. So shi entrepreneur shi ke tunanin ya kawo idea, ya kawo resources. Manager ya zo ya tafiyar da wurin, technician ya zo ya wannan. To matsalan da muke samu yanzu, 'yan kasuwa da yawan su technicians ne. Za ki ji an ce a'a, ko yanzu program ɗin nan kila da kuke yi, kila akwai abin da mutane ke amfana da shi, sai technician ne ko ya zo ya ji irin program ɗin ya amfana, sai ya ce a'a, shi yana can yana dafa abinci, a'a, yana can yana kaza, bai da lokacin da zai je ya nema ilimi akan yadda ake tafiyar da business. Wasu in kika duba mata ma 'yan uwanmu, yanda suke fara kasuwanci, kila kin yi abinci kawai mai daɗi, sai a ce miki, "Kai, abinci na ya daɗi, ki fara kasuwanci." Kafin ki san me, kin kira YBI Print, a'a, mun logo, an miki logo, an miki sticker, shikenan kin zama 'yan kasuwa. Ba kasuwanci ba dafa abinci bane kaɗai, kasuwanci ba duba mara lafiya kaɗai bane. Kasuwanci ya haɗa da neman kwastomomi, managing business ɗin, neman kaza, tafiyar da ma'aikata, akwai abubuwa da yawa. So in baka san wani abubuwan ba, kawai kai ka iya skill ɗin ne, business ɗin da aka gina ba zai kai ko ina ba.
To jama'a, yau ma anan zamu dasa aya cikin shirin namu na Zo Mu Zauna, sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Ziya'atul Haq Usman Tahir ke ce da ku, assalamu alaikum.